Don Allah, wannan suratu Yusuf da Allah ya ba mu labarin nan, ba ya ba mu labari don a koya mana darasi ba ne? Don a koya mana darasi ne, ai ba jarida ba ne Alƙur'ani. Akwai saƙon da ake so a isar mana a cikin wannan kisan, shine ga yadda suka bibiye shi tun yana yaro, yau har ya kai matsayin da ya kai, amma ba su bar shi ba. Jama'a, mun fahimta? Aka yi duk abin da aka yi. Ƙarshe da rayuwa ta yi tsanani, ta tsananta gare su, ta kai matuƙa. Wata rana bayan sun koma gida, mahaifinsu ya ce kawai su je su nemo mishi 'ya'yansa. Ga ba abinci, ga ƙuncin rayuwa, ga tashin hankalin mahaifi. Kai tsaye suka dawo Misra. Suna zuwa, kai tsaye suka wuce ofis ɗin Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Suna shiga suka samu Annabi Yusuf. Falamma dakalu alaihi.
فلما دخلوا عليه قالوا يا أيها العزيز مسنا وأهلنا الضر وجئنا ببضاعة مزجاة فأوف لنا الكيل وتصدق علينا إن الله يجزي المتصدقين. قال هل علمتم ما فعلتم بيوسف وأخيه إذ أنتم جاهلون؟ قالوا أئنك لأنت يوسف؟ قال أنا يوسف وهذا أخي، قد من الله علينا، إنه من يتق ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين. قالوا تالله لقد آثرك الله علينا وإن كنا لخاطئين. قال لا تثريب عليكم اليوم، يغفر الله لكم وهو أرحم الراحمين.
Idhabu bi qamisi hadha.
اذهبوا بقميصي هذا فألقوه على وجه أبي يأت بصيرا وأتوني بأهلكم أجمعين.
Allah ya ce falamma dakhalu alaihi, lokacin da suka shiga ofis ɗin Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam suka same shi, ƙalu, sai suka ce ya ayyuhal aziz, ya kai wannan mai iko, His Excellency, ranka ya daɗe, masana wa ahalana dur, ƙuncin rayuwa da tsanani ya addabe mu da mu da iyalanmu, waji'ina bi bida'atin musjatin, mun zo da kuɗi wadda ba shi da kima, mun zo da abin sayan abinci wadda ba zai iya ba mu abincin da za mu ci ba. Fa'aufi lana alkail, ka taimake mu, ka cika mana awu yadda ka saba ba mu, wata saddaq alaina, ka taimake mu da sadaka, inna Allaha yajzil mutasaddiqin. Suka ce Allah na sakayya da alkhairi wa masu ba da sadaka. Kun ji abin da suka gaya mishi? Kala, sai ya ce musu hal alimtum ma fa'altum bi Yusufa wa akihi idh antum jahilun? Ya ce shin za ku iya tuna abin da kuka ma Yusufa da ɗan uwansa a lokacin kuna cikin jahilci? Ƙalu, sai suka ce a innaka la'anta Yusuf? Suka ce ranka ya daɗe, ko dai kai ne Yusuf? Ƙala ana Yusuf, ya ce ni ne Yusuf. Wa hadha aki, ya ce wannan kuma ɗan uwana ne. Qad manna Allahu alaina, ya ce gashi Allah ya mana baiwa. Duk masifar ka baka isa ka tare abin da Allah zai ba mu wani ba, sai dai ka bata lokacinka. Yana daga cikin manyan darussan da suratu Yusuf ta zo da shi, zakaran da Allah ya nufa da cara sai yayi. Ƙalu, suka ce a innaka la'anta Yusuf? Yalla ɓoye, ko dai kai ne Yusuf? Kale ya ce ana Yusuf, ni ne Yusuf. Wa hadha aki, wannan kuma dan uwana ne. Qad manna Allahu alaina, kun ga Allah ya mana baiwa, Ya ɗaukake mu, ya taimake mu. Sai ya ce musu, ku tsaya ku ji, innahu man yattaki wa yasbir, yadda al'amarin yake, duk wanda ya kiyaye dokokin Allah, ya ji tsoron Allah, wa yasbir, ya yi haƙuri da rayuwa, ya yi haƙuri wajen ɗa'a ma Allah, fa inna Allah la yudhi'u ajral muhsinin, Allah bai tozartar da sakamakon masu kyawawan ayyuka. Qalu tallahi, suka ce ma Annabi Yusuf, mun rantse da Allah, laqad atharaka Allahu alaina, Allah ya fifita ka akan mu, wa in kunna laqati'in, suka ce tabbas mun tabka ganganci da kurakurai a rayuwarmu a baya. Kala, sai ya ce musu, la tathriba alaikum al-yawm, ya ce daga yau ba zargi tsakanina da ku, yaghfirullahu lakum, ya ce duk abin da na muku, duk abin da kuka mini, na yafe muku, ina roƙon Allah ya yafe muku. Jama'a mun fahimta? Kala ya ce musu, la tathriba alaikum al-yawm, daga yau ya ce an kashe magana. La tathriba alaikum al-yawm, ba zargi, kun mun kaza, kun mun kaza, kun ma dan uwana kaza, ya ce an kashe magana. Ni kuma duk abin da kuka mun na yafe muku, yaghfirullahu lakum, kuma ina roƙon Allah ya gafarta muku, wa huwa arhamur rahimin, Allah shine mafi jin kan masu jin kai, in dai ni zan iya yafe muku, zai yafe muku. Idhabu bi qamisi haza, sai ya ɗauki rigarsa ya ce ga rigata, ku ɗauke ta ku tafi da ita garinmu, fa alquhu ala waci abi, idan kun je ku jefa ta akan fiskar mahaifina, domin Annabi Yaqub ya makance. Ya ati basiran, kuna ɗora rigan a fiskarsa idonsa zai buɗe. Sai ya ce wa atuni bi ahalikum ajma'in, ku kuma ku je ku ɗebo familin ku duka ku zo in riƙe ku. Kun ji abin da ya saka musu? To mai mulki wanda ya san addini ke. Amma mai mulki wai yana faɗa da wadda bai zaɓe shi ba a lokacin zaɓe, wannan ai ƙaramin mutum ne. Ai tun da ka hau wannan kujera, ranka ya daɗe, ai an wuce wannan wajen. Amma da su wane da su wane ba su yi mu ba, to dole za a ƙirƙiro rigima da su bayan an hau kujera. Wannan ƙaramin mutum ne yake yin haka. Waɗansu sun yi kwangiloli a waccar gwamnatin, to ba za a biya su ba tun da ba mu suka yi ba. Duk wadda kaga yana kan kujera yana faɗa da talakansa wai don bai zaɓe shi ba, ai lokacin da ba su yi kan ba, a lokacin ai baka zama mai martaba ba ne, a lokacin ai baka zama His Excellency ba ne. Amma wadda kake kan kujera ya ce zai yi faɗa da kai, kaga ai faɗa ya zo yi. Jama'a mun fahimta? To yanzu tun da ya zama abin da ya zama, sai ya ce musu magana ta wuce. Ya ce kuma duk ku je ku ɗebo iyalanku in riƙe ku. Kun san sirrin da ya bashi wannan daman? Shi Annabi Yusuf ya san ba abin da ya fi ‘yan uwansa da shi, zaɓi ne kawai na Allah. Jama'a mun fahimta? Wani za ka samu babban wanku a ɗakinku, shi yake zuwa yana neman taimako a gunka. Ka ɗauka wayo ne ya sa ka yi kuɗi? Inda wayo ne, kafin a haife ka da ya yi kuɗi. Sha'ani ne na Allah. To wannan zai sa ba za ka walakanta wani ba, ba za ka cutar da wani ba. Shi ne ya ce rabbi kad ataitani minal mulki, ya ce Allah ka bani mulki. To abu na farko shi ne mai mulki ya san wannan abun al'amari ne na Allah, Allah ne ya bashi. Alhaji Aliyu, daga inda ya cire Allah ya ɗauka dabararsa ne, ko wani shiri da suka yi ne, ko wata dama ce da ya yi amfani da ita, to yana da wahala bata zama halaka a kansa ba. Amma daga lokacin da ya gan shi da wannan daman, to ya yarda banda Allah ba wadda dabararsa ta isa ya ɗora shi akan wannan kujerar. Jama'a mun fahimta? Wannan mataki ne na farko na wadda ya samu mulki ya zam an gama lafiya.